Taskar labarai. Masu sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da yake kawo muku daɗaɗɗen labarai masu ban sha'awa, ban haushi, har ma da ban tausayi. Yau dai a cikin shirin namu na Taska, a rahotonmu na guzurin gobe alkiyama, za a ji matsayin sallar nafila raka'a biyu ga wanda yake cikin kabari. Za kuma mu kawo muku fasarar huɗubar sallar Juma'a da aka gudanar a wasu daga cikin manyan masallatan Juma'a da ke jihar nan. Idan ajali ya kira aka ce ko da ciwo ko ba ciwo sai an tafi. Wata gobara ta yi sanadiyar rasuwar wata budurwa tare da ƙone sassan gidan. Za a ji ko a ina ne. Ko mai sauraro ya san manyan dalilai da suka hana gobara Amurka mutuwa, ta ƙi jin ruwa kuma ta ƙi rarrashi? Za a ji a shirin na Taska. Waɗannan da ma waɗansu daɗaɗɗen labaran za su zo muku a cikin shirin Taskan na wannan rana, wanda ni Jamilu Sani Darma zan ja ragamar shirin. Sai ku biyo.
Kwamitin da gwamnatin jihar Kano ta kafa don sa ido akan hanyar samar da ruwan sha mai inganci a jihar Kano na kira ga al'umma da su tabbatar sun karɓi izini daga ƙungiyarsu ta Kaboda ko kuma daga ma'aikatar ruwa ta jihar Kano kafin fara haƙa dukkan wata rijiyar burtsatse. Wannan saƙo ne daga ma'aikatar ruwa ta jihar Kano.
Ibada can zaki ga ango ki kirki, idan zaki yi girki ki girka da hannunki.
Iyalan Alhaji Sale mai Combine Ƙarfi, ƙaramar hukumar Kura, da na Malam Rabi Ali Ɗan Hassan
suna farin cikin gayyatar 'yan uwa da abokan arziki zuwa wajen ɗaurin auren 'ya'yansu.
Abubakar Sale Ƙarfi zai angwance da amaryarsa Fatima Ali Ɗan Hassan,
wanda za a yi ranar Asabar 18 ga watan Janairun shekara ta 2025 da misalin ƙarfe 11 na safe.
Za a haɗu a Ƙarfi ƙofar yamma gidan Alhaji Sale mai Combine, sannan a ɗunguma garin Ɗan Hassan masallacin tsohuwar kasuwa inda za a ɗaura auren.
Wannan saƙon goron gayyata ne ga wanda kati bai same shi ba. Sanarwa daga Alhaji Sale mai Combine Ƙarfi.
Allah ya bada ikon halarta, amin.
Ango amarya dan ku kowa ya so. Farin ciki mu nuna babu gezo.
Barhama Gausi na gaishe kai na daɗawa Inyasi.
Barhama Gausi ina gaishe ka ina daɗawa Inyasi.
A madadin iyalan Imamu Mahdi na farin cikin gayyatar 'yan uwa da abokan arziki zuwa wajen gagarumin taron Maulidi na Shehu Ibrahim Inyas wanda za a yi a ranar Laraba 22 ga watan Janairun shekarar 2025 da misalin ƙarfe 8 na safe zuwa wayewar gari. Zaria gudanar da wannan gagarumin Maulidi ne a gidan Imamu Mahdi da ke karamar hukumar Mambila a jihar Taraba. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lambar waya 09161111375. Sanarwa daga Muhammad Diyam. Allah ya bada ikon halarta, amin.
Barhama Gausi na gaishe kai na daɗawa Inyasi.
Barhama Gausi ina gaishe ka ina daɗawa Inyasi.
To madalla, yanzu kuma za mu tsunduma a cikin shirin na Taska gadan-gadan. A yau shirin na Taska a rahoton guzurin gobe alkiyama za a ji matsayin sallar nafila raka'a biyu ga wanda yake cikin kabari. Don haka ga dai rahoton da Ɗayyabu Umar Mai Rano ya haɗa mana.
Matsayin raka'a biyu a wurin wanda ya riga ya rasu ya shiga kabari ya fi dukkan abin da yake duniya na ni'ima da za a ba shi zaɓin ɗaya a ciki, domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya wuce ta wani kabari sai ya ce waye a wannan kabarin? Sai sahabbai suka ce ai wane ne. Sai ya ce raka'a biyu da kuke ta nafila ita ya fi so akan ragowar duniyar ku. Ɗabarani ne ya rawaito hadisin daga Abu Huraira radiyallahu anhu. Ya kai wanda numfashinka yake da ragowa ba a riga an zari ranka ba, yi ƙoƙari ka riƙa riga liman zuwa masallaci kana sallolin nafila, domin sai ka je lahira za ka gane ƙaunarka ake da aka baka wannan shawarar. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To a gaida liman, Allah kuma ya sa mu cika da kyau da imani. Daga rahoton namu na guzurin gobe alkiyama sai kuma rahoton da wakilinmu Aminu Ibrahim Sheka ya haɗa mana, inda ya ziyarci wasu daga cikin manyan masallatan Juma'a da ke nan Kano don kama sauraro yadda aka gudanar da fasarar huɗubar sallar Juma'a.
Ga dai Aminu.
A cikin hudubar sallar Juma'ar da aka gudanar daga can masallacin Juma'a na Bakar Sadiq wanda ke unguwar Aci Lafiya, ƙaramar hukumar Kumbotso, wanda babban limamin masallacin Malam Hud Muhammad Rabi yake jagoranta, har ma ya gina hudubarsa akan ayyukan da muka yi a cikin shekarar da muka yi bankwana da ita, inda ya ce ga mu mun shigo sabuwar shekara a yanzu haka, kaga yana nuna cewar a kullum kwanakinmu suna fa ƙara ƙarewa. Kan hakan ya shawarce mu da mu yi ƙoƙari gunyin managartan ayyuka a cikin wannan shekarar da muke ciki, wanda za su kai mu ga tudun mun tsira a ranar gobe alƙiyama. Daga can masallacin Juma'a na Malam Shehu da ke unguwar Gidan Leda a ƙaramar hukumar Tarauni, wanda babban limamin masallacin Malam Musa Abdulwahab yake jagoranta, har ma gina hudubarsa akan cewa yana da kyau mu karatun ta nutsu akan ayyukan da muke gudanarwa a gidan duniya, da mu ƙoƙari gun yin aikin da Allah umarce mu, mu kuma kaucewa wanda ya hane mu.
Ya dinga kansa hisabi kafin a yi masa. Duk halin da ake ciki, ɗan kasuwa ne kai, ma'aikaci ne kai, shugaba ne kai, wanda ake shugabanta ne, a dinga nuna adalci a rayuwa, domin kar mu manta akwai masu rubutu suna tare da mu. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba wani mai lafazin bayani da zai yi bayani ya fitar da lafazi yayi magana sai mala'iku Raqibu da Atidu sun tantance, sun rubuta abin da ya faɗa.
A ƙarshe malaman sun yi wa jihar mu addu'a har ma da ƙasa baki ɗaya kan ƙarin samun kwanciyar hankali kuma ƙarin samuwar arziki. Aminu Ibrahim Sheka, Taskar Labarai.
To a gaida Aminu, Allah kuma ya sa an faɗaka. Idan ajali ya kira, ko da ciwo ko ba ciwo sai an tafi. Yanzu haka dai wata gobara ta yi sanadiyar mutuwar wata budurwa tare da ƙone wasu daga cikin sassan gidan. Wakiliyarmu ta Taska, Fatima Alkasim Nurainu Gwammaja, na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Gobarar dai ta tashi ne da misalin ƙarfe 1 na dare a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, sai dai an bayyana cewa ƙara da ihu su ne suka firgitar da mutanen unguwar ta Ja'in Saberi da ke ƙaramar hukumar Gwale. Jin wannan ihu al'ummar unguwar suka kawo musu ɗauki, sai dai kuma wutar ta hana al'ummar yankin shiga gidan, sabida wutar ta mamaye ƙofar gidan, har sai da jami'an kashe gobara da kuma 'yan bijilantin yankin da wasu daga cikin al'ummar suka haura ta gidan da yake kusa da su suka kashe gobarar. Taska ta tuntuɓi mazauna wannan gida inda suka bayyana cewa.
Cikin ikon Allah, ita kuma sauran yaran da na bari kafin 'yan kwana-kwanan su zo, ɗaya ya fito da kansa, shine wani yaro ana ce masa Usman. To ita akwai Hawwa'u da ƴar uwarta Nusaiba. To ita Hawwa'u ta riƙo kanwa ƴar uwarta ta, ita wutar ta kama mata hannu, ta ƙone a hannu da gefen fuskar ta, zafin wutar ta saki yarinyar ta fito. Ta fito kuma ƙoƙarin ana zai za a ɗauko yarinyar, dan na hau kan soro ina ɗaye kwanuka, da na buɗe silin na ga hayaƙi na fita, sai na karaya. To cikin ikon Allah dai suka ce ai a zo a fasa, aka fasa ta bayan gida, aka fasa garu, aka shigo, sannan aka samu yarinyar, Allah ya mata rasuwa.
Daga bisani kuma ta tuntuɓi jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kashe gobara ta jihar Kano, ACFO Saminu Yusuf Abdullahi, ya ce ba su samu labarin rasuwar waccan budurwa ba.
Ni dai a nan an bani shi a matsayin gidan kwana ne, kuma ɗakuna biyu ne suka ƙone, sai kuma shago guda ɗaya, sai kuma irin shagon kafintoci guda ɗaya, sai kuma wani tam shi ne ma ban san adres ɗin ya zama ɗaya, wutan aikin ya zama iri ɗaya, ban sani ba. To amma dai gaskiya ba mu da wani labari na mutuwar isa budurwa a wuta.
To fatan Taska da yawar kullum shine Allah ya ji kan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya ya kuma mai da asarar da aka yi. Fatima Alƙasim Nuraini Gwammaja a Taskar Labarai.
To a gaida Fatima, Allah kuma ya kiyaye gaba. Shin ko mai sauraro ya san kasuwar nan ta Kurmi da ke yankin ƙaramar hukumar Birni ta doshi shekaru 1000 da kafuwa tun kafin zuwan Bature? To domin jin tarihin wannan kasuwa da ma yadda fatake ke zuwa wannan kasuwa daga ƙasashe daban-daban, ga rahoton da wakiliyarmu Aisha Shehu Ƙofar Waika ta haɗa mana.
Kano dai gari ne da ya yi fice a kan harkokin kasuwanci, ilimi da masarauta, kuma gari ne na manya-manyan bayin Allah, wanda har ake yi wa Kanon take da Kano ta Dabo Tumbin Giwa, yaro ko da me ka zo an fi ka, gari ba Kano ba dajin Allah. Wannan ta sa fagen naku na Kano Jalla Babbar Hausa ya yi duba a kan tarihin kasuwanninmu tun kafin zuwan masu jajayen kunnuwa, inda kuma muka fara muku da babbar kasuwar nan.
Mai daɗaɗɗen tarihi wadda ke yankin ƙaramar hukumar Birni, wato kasuwar Kurmi dai kasuwa ce da ta yi fice a wajen siye da sayarwa, wadda daga wasu ƙasashen akan kawo wa kasuwar ziyara. Wannan ta samu kazanta da sarkin kasuwar Malam Abdullahi Mai Kano don jin shekarun da wannan kasuwa ta yi da ma yadda ake harkokin kasuwanci. Kada dai na ja ku da nisa, ga dai tattaunawar mu da sarkin kasuwar.
Ita dai wannan kasuwa, kasuwa ce ta iko, kasuwa ce ta mulki, kasuwa ce ta sarauta, kasuwa ce wacce take ƙarƙashin kulawar mai martaba sarki. Allah ya ƙara masa lafiya. Babbar kasuwa a Kano, babbar kasuwa a arewacin Najeriya, babbar kasuwa a Najeriya gabaki ɗaya, babbar kasuwa a Afirka, kasuwar da ta haifi kowace irin kasuwanni a dukkan nahiyar Afirka, kasuwar Kurmi. Kasuwa ce wacce ta ba da gudunmawa akan bunƙasa kasuwancin ƙasar nan gabaki ɗaya, tattalin arzikin arewacin Najeriya gabaki ɗaya ko kuma ƙasar gabaki ɗaya. Ta ba da gudunmawa akan raya harshen Hausa. Kasuwa ce wacce ta ba da gudunmawa akan yaɗa addinin Musulunci. In ka ɗauki irin su Morocco, su Libya, mu ɗauki kuma nan namu ga sanan dai irin su Sudan, irin su Kamaru da sauran ƙasashe.
To mai sauraro, sai wani makon idan mai duka ya kai mu, za mu ɗora a kan tarihin kasuwar Kurmi ta fagen naku na Kano Jalla Babbar Hausa. Aisha Shehu Ƙofar Waika a Taskar Labarai.
To a gaida Aisha, alƙawari kuma aka ce kaya ne. Masu sauraron mu, kuna sauraron shirin na Taska ne daga nan sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Rediyon Kano a tagwayen tashoshinmu na AM da FM. Kafin shirin na Taska ya ɗora, za mu leƙa sashinmu na talla mu karɓi wannan saƙo.
Shugaban hukumar kula da yawon buɗe idanu da al'adu ta jihar Kano, Honorable Tukur Bala Sagagi, na taya gwamnan Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, da sarkin Kano, Khalifa Malam Muhammadu Sanusi na biyu, murnar nasarar da sarki ya samu a kotun koli da aka tabbatar da shi a matsayin halattaccen sarki a jihar Kano. A don haka ne shugaban hukumar kula da yawon buɗe idanu da al'adu ta jihar Kano, Honorable Tukur Bala Sagagi, da kafatanin ma'aikatansa ke miƙa saƙon taya murna ga Kanawan Dabo baki ɗaya na tabbatar da Khalifa Malam Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin halattaccen sarki. Hakan kuma ya biyo bayan jajircewa da ƙoƙari irin na Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da gwamnan Kanawa yayi Alhaji Abba Kabir Yusuf har aka kai ga wannan nasara. Abba ka cika gwarzo, Allah ya ja da ran sarki. Wannan saƙon taya sarki da gwamna murna ne da ma al'ummar jihar Kano baki ɗaya na tabbatar da Khalifa Malam Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin halattaccen sarkin jihar Kano daga shugaban hukumar kula da yawon buɗe idanu da al'adu ta jihar Kano, Honorable Tukur Bala Sagagi.
Taimaka, taimaka, taimaka! Wayyo, datan nan ta ƙare. To wai yaushe ma na sa datan nan ne?
Ko ma yanzu kika saka ta ya danganta da ingancinta. Shi yasa nake gaya miki ya kamata ki koma amfani da MSF data ki daina takaici.
MSF data? Kana nufin ba sauran nauyi da kuma ƙarewa farat ɗaya?
Kwarai kuwa, MSF data na da inganci da ƙarfin network, kuma za ki jima kina yawo a duniyar yanar gizo bata ƙare ba, musamman ke min shagon communication ki saka wa kwastomomi data ai ta san barka ana fita kunya.
Ta yaya zan dinga samun MSF data?
Ki sauke manhajar MSF data ta Play Store ko App Store akan wayarki. Daga nan za ki iya sayan data mai inganci ta kamfanin MTN, Glo, Airtel, Nine Mobile da sauran kamfanoni. Sannan za ki iya sayan lokacin kira wato airtime da biyan kuɗin kallo da sauransu, ga kuma garaɓasa ta kashi 3 zuwa 4 ga dukkanin sayayyar da kika yi.
Ba ni adireshin.
www.msfdata.com ko ki kira 08166345370. MSF Data, inganci, sauƙi ga kuma sauri.
Madalla. Yanzu kuma sai rahoton sana'o'in Malam Bahaushe na dauri wanda yake yi domin dai neman abin kaiwa bakin salati tare da wakilin Taska Abdulhamid Mu'azu Suleiman. Abdulhamid, gare ka.
Daga cikin sana'o'in da muke kawo maku na dauri, yau ma ga mu tafe da sana'an nan ta kamun kifi wadda aka fi sani da su. Sana'ar tana daga cikin daɗaɗɗun sana'o'in Hausawa waɗanda suka gada tun daga kakanni da iyaye. Ba komai yasa suke yin ta ba, suna yin wannan sana'ar don rufawa kansu asiri, wasu kuma suna yin ta don neman suna. Wannan sana'ar tana da tarin tarihi da yawa a ƙasar Hausawa. Daga cikinsu ana samun magunguna kama daga maganin sanyi da kuma sauran magunguna. Haka dai Hausawa suke wannan sana'ar don su rufa wa kansu asiri. A inda ake yin wa'annan sana'o'in akwai kogi da gulbi da kuma sauransu. Abun kamun wannan kifin ya haɗa da taro da fatsa da gora. Haka dai Hausawa suke ta yin wannan sana'ar don su koya wa 'ya'yansu. Taska ta ji ta bakin wani matashin yaro wanda aka fi kira da Abba Idris, wanda ya ce wannan sana'ar ta rufa mai asiri kuma da ita yake gudanar da harkokinsa na yau da kullum.
Babu abin da za mu ce sai dai godiya ga Allah Ubangiji, kuma Allah ya ƙara ɗora mu akan hanya ta daidai. Sabida wannan sana'a mun ci, mun sha, mun taimaka wa iyayenmu da 'yan uwa da abokan arzika gabaki ɗaya.
Ai dama Bahaushe ya ce marena kaɗan ɓarawo. Abdulhamid Mu'azu Suleiman a Taskar Labarai.
To a gaida Abdulhamid, kuma ai dama aka ce ba na ƙasashe sai ƙasashe. Ita ma wakiliyarmu Nafisa Isa Muhammad rahoto ta haɗa mana akan dutsen niƙa, wanda na tabbatar mai sauraro wasu da yawa daga cikin al'umma ba su san meye ma dutsen na niƙa ba. To domin jin ko menene dutsen niƙan da ma amfanin da ake da shi a wancan lokaci, ga rahoton na Nafisa.
Dutsen niƙa dai wani dutse ne wanda a baya iyaye da kakanni ke yin amfani da shi wajen markaɗe, ɓarza da ma niƙa. Mai sauraro, na san zaka yadda da ni idan na ce mafi yawan matan wannan lokaci idan ka ce meye dutsen niƙa ma ba su san shi ba. To amma da yake an ce kunne ya girmi kaka, mun dai ji ana cewa dutsen niƙa. Hakan ce ta sa Taska ta ziyarci wata baiwar Allah mai suna Aisha Ibrahim da ta ga jiya take cikin yau. Da muka tambaye ta ko menene dutsen niƙa, ya ake amfani da shi, inda take wannan dattijuwa ta warware mana zare da abawarsa.
Da kafin zuwan injin markaɗe, da me ake yin markaɗe?
Da dutsen niƙa ake yi.
To shi dutsen niƙan ya yake?
Haka yake, mai faɗi da akwai ɗa a cikinsa. Sai ka zura dutsen, sai ka markaɗa, in ka jiƙa geronka sai ka markaɗa, kai koko da shi. Idan wake ne ma aka jiƙa shi za a markaɗa shi a yi alala da shi ko a yi ƙosai. To izo dai yanzu a haka ma ana markaɗen tattasai na kayan miya.
To ya ake yin markaɗen?
Ɗan ake zirawa ake sakawa a kan babban dutsen sai a markaɗa duk irin abin da kake so kamar kike so ki markaɗa ɗan zaki saka, sai ki durƙusa haka, sai ki risina masa, sai ki rinƙa markaɗawa.
To masu sauraro, a shirinmu na gaba za kuma mu kawo muku irin waɗannan kayayyaki da ake amfani da su a wancan lokaci tun kafin zuwan Nasara. Nafisa Isa Muhammad a Taskar Labarai.
An gaida Nafisa, sannu da ƙoƙari. Daga rahoton na dutsen niƙa sai kuma rahoton wakiliyarmu Hafsa Muhammad Anas da ita ma ta haɗa mana akan yadda daddawar miya ta yi tashin gwauro, inda yanzu haka take neman fin ƙarfin masu yin amfani da ita. Ga dai Hafsat ɗin da ci gaban wannan rahoto.
Ita dai daddawa wata aba ce wadda ake amfani da ita wajen yin miya tun iyaye da kakanni. Shin ko me yasa a kwana-kwanan nan yin miya da ita daddawar yake nema ya gagari kundila? Wannan dalilin ne yasa filin Taska yayi tattaki domin zantawa da wasu daga cikin iyayenmu mata na gida har ma da masu sana'ar sayar da abinci. Ga abin da suka bayyana mana.
Eh, a gaskiya da kin ga daddawa naira ma goma goma muke siya. Duba da yanayin rayuwa yanzu daddawa ya koma bi ₦50. Yanzu ma wani lokacin ma an ka je cikin unguwa ba ka samun daddawa. Sai dai ka ɗau ka daddaka maginka da 'yan kayan ƙamshi ka saka a miya.
Yanzu dai Hajiya kin ga tuwon nan, gashi ga miyan nan inda kika ganta, da daddawar 200 ma sai ta gabatar maka. Amma yanzu daddawa ta ₦1000 ma sai dai kawai ka sa ta ne a bisa sinadari.
Masu sauraro, idan hali ya yi a shirinmu na gaba za a ji mu da masu sana'ar domin jin inda gizo ke yin sakar. Har kullum dai fatan Taska shine Allah ya kawo mana ƙarshen tsadar rayuwa, amin. Hafsat Muhammad Anas a Taskar Labarai.
An gaida Hafsa, Allah kuma ya kawo mana sauƙi. Yanzu haka dai manoma da malaman gona daga jihohin ƙasar nan da suka halarci bitar da shugabar Wofan Hajiya Dr. Salamatu Garba da gidauniyar Mastercard Foundation suka shirya musu kan dabarun noman alkama da tafannuwa na zamani Sun bayyana irin tarin ilimin da suka samu, wanda a cewarsu zai taimaka musu matuƙa wajen bunƙasa tattalin arzikinsu. Ka daina ja ku da nisa, ga rahoton da Ɗayyabu Umar Mai Rano ya haɗa mana.
Halima Usman daga Jigawa ta ce ko yanzu za ta iya koyar da waɗanda ba su halarci bitar nan ba yadda za su ƙware a noman alkama da tafarnuwa sakamakon ilimin da suka samu daga WOFAN.
Mu mata ko ba komai za mu ke yi a gidajenmu, gidajen iyayenmu, haka a ɗan lambu a cikin gida za mu ɗiba. Kaga da mu a tunaninmu kawai zuwa za mu yi mu je mu zuba a ƙasa, yanzu kuma an ba mu ilimin kan cewar a buhu ya kamata mu zuba wannan abun mu adana shi. Wannan ko ba komai wani ilimi ne sosai da sosai, ba kallon ni mace ba, ko yanzu da kake gabana ni namiji a ce baka zo training ɗin nan ba, zan iya bugar ƙirji in baka ni ma training da kaina, in ce gashi yanda ake shuka alkama, gashi yanda za mu cire ta, ga yanda za mu kawo ta gida, haka zalika kuma gashi yanda za mu zo mu shuka tafarnuwa.
Shi kuwa maji daɗin Dogon Bauchi Muhammad Bature Sulaiman ya ce sai ya koyar da mata yadda su ma za su iya yin wannan noma da zarar ya koma gida Zaria.
Na ƙaru yanda ake shukawa ɗin, da yanda za a ba da ruwa ɗin, da yanda za a har spacing ɗin, kai hatta sunan ma irin ma na shi alkama, irin su Rena, irin su Fasto, irin su Noma, sai yau na san su da yanda ake ba da ruwa ɗin. Haka ita kanta tafarnuwa ni ban ma san da iya ma take ake shuka ta ba, ina dai ganta kawai a kasuwa. Amma alhamdulillah yanzu har na ƙaru, kuma in Allah ya yarda na koma gida, kamar mata da suke gida haka, za mu gaya musu yadda za su nemi buhun siminti a yi mu fara yin su fara baji a gani in Allah ya ko da dai buhu 50 haka.
A jihar Kano kuwa, limamin Ɗorewar Sallau Malam Alhassan Haruna muka zanta da shi a wurin wannan bita, kuma sai da ya lasafta abubuwan da ya amfana da su ta arzikin WOFAN.
An tattauna abubuwa masu kyau, masu amfani, masu faɗakarwa ga al'umma, masu ratsa jiki, wanda yake mun ji daɗin wannan abu sosai da sosai. Zan so a ce ina ma a ce kowanne gari za a je a ƙaddamar da irin wannan taro kamar da muka zo muka ji muka gani, abin yi mana daɗi a rai, tunda ba don kowa aka ba, an yi shi ne don al'umma, musamman marasa shi. Na ji daɗin wannan abu sosai da sosai.
Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
Shin ko mai sauraro ya san manyan dalilai da suka hana gobarar Amurka mutuwa? Wakilin Taska Munzali Muhammad Hausawa ya yi nazari kan yadda wannan gobara ta ƙi jin ruwa ko rarrashi. Ga dai Munzalin.
Wannan ita ce gobarar daji mafi muni a tarihin birnin, wadda ta cinye akalla kadada 12,500 tare da tilasta kwashe dubban ɗaruruwan mutane. Akalla mutane 24,000 ne suka rasa rayukansu, sannan an yi asarar gine-gine da dama, ciki har da wani gini wanda wani mutum ya yi shi mai matuƙar tsada da kyau, da hayayo ɗebo sojojin haya na kashe gobara wai don kar wannan gobara ta ci. Amma gobarar nan ta lamushe wannan gida ka'in da na'in. Abin da ya fara tilasta wannan gobara aka ga ta haƙi ta tsaya, sun ce akwai yawan tuddai da birnin ke da shi, wanda yawan tuddai an ce in gobara ta tashi ba ta iya mutuwa da sauri dalilin yawan tuddai. Na biyu shine iska mai ƙarfi wadda ana ganin Allah ne ya turo ta daga yankin nan na Santa Ana, wanda wannan iska ta ruruta duk 'yan wutar da ta ɗauka, to fa sai ta yi tafiya mai nisa da ita, wannan wuta na ci babu ji ba gani. Na uku shine fallatsar garwashi, wanda duk inda garwashin da ya fallatsa, mai sauraro fa gani za ka yi tamkar an sake rura wata sabuwar wutar gobara, da inda ya waɗa sai ka ga gobarar ta tashi. Tuddai da tsaunuka waɗanda wannan birni ke da su sun taimaka matuƙa gaya wajen ƙara ruruwar wannan gobara. Na biyar shine sauyin yanayi, wanda dukkaninsu waɗannan masu hasashe ne suka faɗa, kuma ana ganin cewa za ta shafe wasu 'yan kwanaki kafin wannan wutar ta mutu, har wasu ma na ganin cewa za ta iya mutuwa. Amma wani mai hasashe musulmi ya ce kar a manta birnin New York shi ma birni ne babba, amma wannan birni na Los Angeles dukkan wani tatacce fitaccen mara kunya ɗan ƙasar Amurka a wannan birane suke, musamman irin su Notorious B.I.G., irin su Tupac Shakur Amaru da wasu manya-manyan masu sabo duk a wannan birni suke. Na uku kuma aka ce birnin ne aka dinga ɗaga tutar Isra'ila ana cewa su kashe Falasɗinawa kisa na yadda ransu yake so, to sai gashi su kuma Allah ya fara jefa musu tsuntsayen nan na ɗayar ababil, wuta na tashi ba ta mutuwa. Allah ka sa mu iya bakunanmu mu kuma yi wa 'yan uwanmu fatan alheri. Allahumma amin. Munzali Muhammad Hausa a Taskar Labarai.
Munzali, sai mu ce Allah ya kyauta.
Kasancewar jihar Kano a matsayin cibiyar kasuwanci Da kuma burin Kanawa na haɓaka harkokin kasuwancinsu a kowane ɓangare. Kamfanin Kabo Estate Agent Limited ke albishir ga 'yan kasuwa da sauran al'umma cewar ya samar muku da ingantattun filayen ginin shaguna da ke daura da kasuwar Sabon Gari, Ibo Road, kusa da gada kafin a ƙarasa plazar Mudassir and Brothers a Kanon Dabo, a gidan Hako, wato Hako House. Waɗannan kantina an fitar da zayyanar su akan awan kafa 12 a zurfi, faɗinsu kuma kafa 10. Akwai wadatattun hanyoyi akalla biyar don shigar da kayayyakin ku na kasuwanci a cikin kwanciyar hankali. Ya samu ingantaccen tushen gini na DPC, inda tuni aka kammala waɗanda aka fara saya. Bugu da ƙari, sun samu amincewar hukumar tsara birane ta jiha, wato KNUPDA, yayin da za a ginin a kan tsarin da ta bayar bayan mutum ya saya iyaka DPC, inda zai iya biyan kamfani su gina masa ko ya zo da ma'aikatansa har zuwa hawa biyu. Don shiga jerin waɗanda za su more sayan wannan fili da ke dab da kasuwar Sabon Gari, sai a tuntuɓi manajan kamfanin Kabo Estate Agent Limited, Usman Bagwanje, akan 08035867109.
Akwai wani abu da ke sanya kyakkyawan farin ciki tsakanin yara da manya a kowane yanayi. Kun san menene?
Baby Mix shine walwalar yara da manya a duk inda suke, ko gida ko waje.
Baby Mix shine gangariyar lemo mai ɗanɗanon ƙwarai da sauƙin haɗawa, yara su yi walwala, manya su samu ƙarin watsakewa, yayin da kowa ke nema a daɗo masa. Domin da fakiti ɗaya kacal na Baby Mix ana samun lita 2 na lemo mai daɗi da ingancin gaske.
Sai ku ƙara rayuwa armashi a kullum da Baby Mix mai nau'ikan ɗanɗano daban-daban.
Baby Mix akwai na mangwaro, cola, zoɓo, orange, abarba da kwakwa, berries, strawberry da fasa dabur. Kuma kowane sachet ɗaya zai samar da lita 2 na lemo domin gamsar da kowa.
Baby Mix na samuwa a kantuna da shaguna ko ina kusa da ku.
Sai a kula idan an je siya, ka tabbatar an baka mai alamar NAFDAC domin akwai wanda ba na asali ba.
Duka-duka masu sauraron mu, a nan shirin na Taska zai sanya aya, sai dai a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Rediyon Kano da kuma wakilanmu da aka ji muryoyinsu. Nura Isa Ado Yakasai ne ya tattara min sautin, ni da na jagoranci shirin, Jamilu Sani Darma, nake muku fatan a huta lafiya.